Duk duniya ban ga mai son kai kamar ki ba. Saboda ke fa ba ta inda Allah ya rage ki. Na rantse da Allah komai naki cif cif yake. Haba malam, ka san me nake yi ne ya ka musge mu wata? Da Allah ban wayata.
Ba zan bayar ba. Na ce ba zan bayar ba. Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai wani irin mutum ne dan Allah dan Annabi? Tun ɗazu fa chat kake yi fa. Baka tashi kai sallah ba. Wai wanda kake chat nan da ita ma musulma ce kuwa? Ku ji tsoron Allah fa.
Ina ruwanka a cikin me ya shafe ka chat ɗin da muke? Ni dai ban wayata. Kaga in kana son ka bana shiga. Ni ma ba zan kakka shiga ta kawai kowa ya shani shi da Allah ban wayata.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ukti?
Ka yi karatunka na safe ne har ka samu damar fita yawo?
Eh, na biya. Sai dai dama akwai wata ɗan matsala ne, to kuma na ga kina bacci shi yasa ban tashe ki ba.
Amma na ce maka in dai maganar karatunka ne, duk abin da nake ba bacci ba ka tashe ni zan maka ko?
Ukti, ki yi haƙuri.
Baiwar Allah kenan. Sannu, ya hanya?
Wallahi lafiya lau. Ai wallahi baki san yadda nake ta zumuɗin in zo in ganki ba.
Allah sarki.
Saboda an ce duk namiji to ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari. Kuma ina ganin na yi dace.
Gaskiya ne. Allah sarki, ni ma kuma kaga faɗuwa ta zo daidai da zama saboda ai ni ma na zaɓa ma kaina miji na gari.
Ai baki ma sani ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Yaya Abdallah.
Anas.
Yau kai ne a gidan namu kenan.
Wallahi.
Rabon da mu haɗu kwana biyu.
To.
Ya shirye-shiryen biki?
Ka ɓuya.
Ana na ana ta shirye-shiryen biki.
Wallahi dai ga yanan dai muna nan muna ta shishshiryawa.
Ina za ka na ga ka fito? Da fatan dai ka biya karatun da na biya maka ko?
Wallahi anti na biya.
Kada fa gobe na kira ka na ce ka zo ka bani hadda ka ki kawo min saboda na ga ma yanzu niyan fita kake ko?
Allah ya yarda zan biya.
Na dai gaya maka.
Wallahi ma abokina ne ya zo shi ne nake so na je mu ɗan gaisa da shi. Yaya Abdallah.
Anas.
Dan shi kenan za ka ɗauke min wadda take koya min karatu. Yanzu ya zan yi kenan?
Ai kar ka damu. Ko da tana gidana za ka iya zuwa ta riƙa biya ma a gidana. Ai gidana kaman gidanka ne.
Gaskiya ne yaya Abdallah, to na gode.
To masha
Na gode. Sai ka fito kenan.
To
Anti, sai na dawo.
Ina ƙoƙari fa.
Mubarak. Abokina. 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 Wai wannan wani irin rashin hankali ne? Wai abin naka har ya kai haka? Gaskiya ka canja tunani.
Ni fa ban gane ba, kwana biyun nan ka takura mu. Ya kamata kowa dinga yin sabgar gaban shi, ka gane? Ka daina shiga harkata dan Allah dan Annabi, ka dame ni.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce.
Saboda ina gaya maka gaskiya? Akwai lokacin da zaka zo ka neme ni fa. Zan gaya maka abin da ba za ka ji daɗi ba.
Ni ka takura mun wallahi. Hello?
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Wa alaikum salam.
Anas.
Ukti.
Hajiya ta shiga ciki ne?
Wallahi mun daɗe da ita nan muna tafiya. Yanzu nan ta shiga gida ɗa cikin ɗaki ma.
Ya yi kyau.
Ni ma na gaji ne wallahi. Ina so in ɗan shiga cikin gidan ɗan kwanta.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne. Zagon ƙasa.
Tun daga lokacin da aka tilasta min shigowa cikin gidan nan, na tabbatar kaddara ce ta kawo.
Mai cin amana.
Kaddara kuma?
Lamarinsa ba zai ga daidai.
Inda a ce za ki bani dama, ki min kaɗan daga cikin irin adalcin da kika saba. Da na bayyana miki abin da yake sa ko bayan na fita nake dawowa.
To shikenan, na ji. Amma yanzu ina da muhimman abubuwa a gabana. Ka bari gobe zan kira ka.
Idan har za ki yarda, zan iya wuni ko kuma in kwana in har za ki samu lokaci na.
To na ji. Ka jira anjima zan kira ka.
Zagon ƙasa ne yake faruwa don na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya mai sona ta shiga damuwa.
Hajiya, ina yaran nan suka shiga ne?
A'a. Suna ciki.
Yawwa. A hankali na tunanin yaran nan Allah ya sa dai ba su fita ba.
Inda suka je.
To shi ma yana tare da ita? To masha Allah. Saboda kin san ni duk in na je na dawo gida na fi son dinga ɗan ganin motsin su. Hankali na sai ya kwanta, musamman ma Sadiya. Halimatu Sadiya ba.
Alhaji kenan.
A ke inda nake ji da Halimatu Sadiya ai abin ba a cewa komai. Amma shi ma dai bai fita ba dai ko?
A'a, duk suna nan.
Yana nan. Masha Allah. Kusa wani wa alaikum salam. Ka ga 'yar halal. Ka ga 'yar halal. Lafiya lau. Na gajiya. Lafiya lau Halimatu Sadiya. Sai sun tashi ki zauna. Na fi son da ki zauna. Ya makaranta?
Makaranta alhamdulillah.
An leƙa yau?
Na je gida.
Kin je ku? Haka nake son ki. Kullum tunanina in samu in sauke nauyin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kaina. Saboda a gobe ƙiyama in tashi ina alfahari na sauke nauyin da Allah ya ɗora min naku ke da ɗan uwanki har da kuma ita mahaifiyarki. Shi yasa aka ce da iliminku da tufatarwarku da tarbiyyarku yana kan mu iyaye. Yanzu wannan abin da nake so ki karatun nan jari ne nake so in baki wanda ko bayan ba ranmu to insha Allahu ba za ki wulaƙanta ba in dai kin riƙe shi kin yi amfani da shi. To shi yasa nake so in sauke wannan nauyin ba don komai ba don in yi koyi da manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, irin tarbiyyar da ya yi wa 'yarsa Nana Fatima. Mun karanta kuma mun gani kuma mun ga irin biyayyar da take masa. To ke ma Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Ina na ji daɗi irin wannan ɗabi'a da kuma halayya da kika ɗauko. Allah ya muku albarka. Hajiya, an ɗumama mun ruwan shayin nan kuwa?
Ai tun ɗazu ma yana nan a ajiye.
A ɗan gabatar mun da shi. Saboda kin san ni da ruwan bunu to abin ba a cewa komai.
Shi yasa tun sanda ka kira na ajiye maka Sadiya.
Yawwa, haka nake so.
Je ki ɗauka ki kawo min.
Halimatu Sa'adiya mai tagwayen suna. Allah ya raya min ke.
Lafiya?
Usman.
Na?
Na Allah gobe ina so zan je wani waje. Za ka raka ni a matsayin mijina?
Maganan bai maka daɗi ba ko?
Inda kin bani dama, ai da tuntuni na zama mijin naki na gaskiya. Amma gashi nan kin bani sai garari nake yi a titi.
To ka yi haƙuri. Ka san yayana ne baya nan. Daga zaran ya dawo, zan gabatar da kai. Har auren ma sai mu.
To shikenan, ƙarfe nawa ne tafiya?
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka, sai mu wuce.
Amma akwai alamun matsala a wurin ki, tashi mu tafi.
Matsala kuma?
Lalle akwai matsala.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Salamu alaikum.
Asiya, ya haka?
Ma'aruf.
Sannu, ya jiki?
Jiki da sauƙi wallahi.
Amma garin ya haka ta faru?
Wallahi kawai ina zaune sai na ji jiri. Ban tashi sanin abin da ya faru ba sai gani na yi a asibiti.
Usman, ya mai jikin?
Wallahi jiki alhamdulillah, jiki ya ma yi kyau.
Sannu.
Sannu.
Usman, ya mai jiki?
Da sauƙi.
Usman, ga Ma'aruf ɗin Sadiya.
Malam Ma'aruf.
Malam Usman.
Ina da labarin ka.
Ni ma ina da labarin ka.
Yanzu nan ta sauke ni a ƙofar gida. Na sa mata ƙwaya a cikin lemu. Na san nan da an jima kaɗan abin zai kama ta. Kuma dole za ta samu matsala a hanya. Akwai miliyan 5 a bayan but ɗin motar ta. Duk yadda za a ina so a kawo min ita gida.
Zagon ƙasa ne.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Lokacin ki ne yayi, amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne fa.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka ɗaki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abin kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi,